A jamhuriyar Nijar sun ce sun kama fursunoni da dama daga cikin waɗanda suka tserewa gidan yarin Kutukale mai tsananin matakan tsaro a cikin jihar Tilaberi a makon jiya. Wasu bayanai dai na cewa an ma kashe wasu daga cikin fursunonin da suka arce a ranar Alhamis. Gidan yarin na ɗauke ne da ɗaurarrun wato ɗaurarrun da suka aikata laifuka na ta'addanci da ma sauran wasu manyan laifukan. Rundunar sojin ƙasar ta Nijar dai ta ce ana ci gaba da neman sauran ɗaurarrun da suka tseren bayan kafa dokar hana zirga-zirga musamman domin nemo su. Jamhuriyar Nijar dai na ƙarƙashin ikon mulkin soji ne bayan kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙarshen watan Yulin bara. To idan muka je Nijar kuwa, a yankin Damagaram na ƙasar, filayen kiwo ne suka tasan makarewa sakamakon yadda manoma da attajirai suka mai da filayen kiwo saniyar wato tatsa. Wannan matsala dai ta tilasta ƙungiyoyin makiyaya a yankin kokawa tare da bayyana fargaba, inda suke cewa rikici ne ke a kwance muddin dai shugabanni ba su ɗauki mataki a kai ba, kamar yadda ya zo cikin rahoton Larwana Malahami.
A gurin da gwamnati ya bada suna shibkawa, ana noma kawai, babu hanyar da za mu wuce. Kuɗi ake karɓa ƙyanana, so muke a zamana lahiya, sun kiya.
Lamini kan mage mai wuya sa ragama kenan, shugaban ƙungiyar makiyaya masu sanda da ke korafi game da halin da makiyayansu ke ciki. A shekarar 1993 ne dai aka fiddo wani kundi mai lambar ayar doka 093 015 da ya ka'ide yadda za a yi amfani da albarkatun karkara kafin zuwar wata dokar a shekarar 2010 a ayar ta 029. To amma a cewar Alhaji Isu Mustapha, shugaban haɗakar ƙungiyoyin makiyaya ta Kafen.
Eka 333 cikin filin kiwo an cinye shi, an saida shi. Wannan saida da ake, wani mai kuɗi ne ake ba shi, kuma mai kuɗi ya parcel parcel ya saida. Suna nan, mun yi rapport, mun rubuta sunayensu, mun aje rapport ga magabata. Hal yanzu dai ba a cewa mutane akwai iko. To akwai abin da mu ba mu gane: akwai Ankara, akwai Zango Mai Zuma, akwai Biramdi, akwai Desamba, akwai Alkamaram, akwai Dagallam. Duka wannan filayen yau a cikin matsala ake. In dai wannan dokan da gwamna ya azata na bayan shi suna mishi kamun sakainan kashi, to akwai abin da za a biyo, amma mu mun ba da labari.
Ko baya ga filayen kiwo da ke fuskantar barazanar karewa, a cewar Alhaji Isu Mustapha, a ɓangaren rijiyoyin baruwa ma akwai matsala.
Fi pastoral da gwamnati ya yi, akwai wanda masu karhi da suka kama rijiyar nan, an garke babba gare ka jika 50 za ka ba da kai ban ruwa. Wayannan mutane duka mun ba da sunayensu. Shugaba ya ba da doka na bayan shi su gaza mai da dokan wannan halattacce, akwai matsala.
To sai dai duk da haƙa bata cimma ruwa ba a ƙoƙarin da na yi don jin ta bakin hukumomi na gargajiya da wakilansu da ke karkara game da waɗannan zarge-zarge. A cewar Alhaji Suleiman, shugaban kwamitin sulhun rigingimun manoma da makiyaya.
Ƙasa daga ɓangaren ta ta shinhuɗa dokoki ga su yadda za a yi a sanar da wannan kundaye da abin da suka kumsa. Shi ne babban abin da ya yi mana saura, sai an wayewa mahukumta kai, don ya zamanto an gwada ma waɗannan wanda suke zamana a wuraren wannan wanda ba nasu ba, su tabbatar akwai doka ta ƙasa wadda ta ce ba ɗan Nijar da ya isa ya kama hilin kiwo ya maida gona, babu shi. Kayan gwamnati baka iya saida shi, baka iya jinginar da shi. Wannan sai tare da mahukumta na bariki da na gargajiya.
Kawo yanzu dai fatan ƙungiyoyin makiyayan bai wuce gwamnati ta waiwayi dokokin da ke kimtsa a wannan kundi ta kuma aiwatar da su ko don kare gaba.
To har yanzu dai muna Nijar ɗin, inda a birnin Maraɗi ƙungiyoyin manoma da makiyaya da sauran masu rajin kare muhalli suka miƙe wajen amfani da dabaru da matakai na tunkarar ƙalubalen sauyin yanayi. Wakilin Salisu Kaka na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Ko da yake dai jamhuriyar Nijar ba ta da manyan kamfanoni masu hidda tururin hayaki da iska masu ɗumama yanayi da kuma gurɓata muhalli kamar sauran ƙasashen duniya. To amma duk da haka ba ta tsira ba daga matsalar canjin yanayi. A cewar Salisu Idi, kakakin ƙungiyar sa'ar manoma, sauyin yanayi ya haddasa illoli da dama fannin noma a jihar Maradi.
Canjin yanayi a mu wajen mu, abin da shahi manoma, muna ganin shi zahiri. Don lokacin nan akwai itace da yawa, ruwa na zuwa akai-akai, amma yanzu babu itacen kuma ruwan ba su zo muna kamar yadda ake so. Ruwan ba su zuwa da wuri, kuma can wajen ƙarshe su yi saurin tsayawa.
Daga ɓangaren makiyaya ma, Sauyin yanayi ya haddasa matsaloli da dama, cewar Madam Saddi Hajiya Maimuna Abdu Buzu, wakiliyar ƙungiyar raya albarkatun kiyo ta Aren.
To, canjin yanayi hakikan zahiri ya kawo illoli da yawa cikin banga tahiyar da aiki tahiyar da kiwo. Ƙasa duka ta zaizaye. Wuraren da ke ba da ciyawa da kyau in kun ɗoka ɓangaren Bermo, yanzu da hamada ta cinye su. Ƙalubalen da ake fama yanzu, babu abincin dabbobi. Wurare da yawa sun koma kawa an share su.
To kowane irin matakai da dubaru ake ɗauka don tunkarar ƙalubalen sauyin yanayi a jihar Maradi? Kanal Hassan Shaibu, mataimakin daraktan jiha na ma'aikatar gandun daji da raya muhalli, ya ce tun daga tushe ya kamata a hwaro.
Canjin yanayi abun da an ka sani ne, akwai abubuwan da ke haddasa shi. Kenan ma'aikata ta gandun daji tana farawa ne da ganin cewa ƙaƙasa a ƙalubalanta waɗannan abubuwan da ke haddasa shi a cikin jiha. Kenan muna farawa ne da waye kanun mutane. Kenan akwai ayyukan da ake yi da yawanci ake kira da Hausa ginakaci, wanda dole sai an yi su a watsa iri na ciyawa, a shibka itatuwa. Bancin wannan, a cikin gonakai ma yau akwai dubarori da an ka huddo waɗanda su ma na farfaɗo da ƙasar.
Ƙungiyoyin makiyaya ba a bar su a baya ba wurin ɗaukar matakai na raya hilayen kiyo, cewar wakiliyar Aren Hajiya Maimuna Abdu.
Na farko dai, dangance da zalzalewar ƙasa, akwai ayyuka kawai da sauran dangi suka ce na gina kaci. Saboda cikin hilayen kiwo in an ɗauka, wasu babu ciyawa, wasu sun lalace, wasu hamada ta cinye su. Kenan babban aikin da Aren ta yi cikin jihar Maradi, musamman cikin hilayen kiwo, shine ayyukan nan na raya wurare wanda sun riga sun mutu. Al'umma ana koya musu yaya ne za a yi mutanen karkara, ku da kanku ku iya yaya ne za ku tunkara wannan canjin yanayi.